الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan yana ga mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake kaddara mana haɗuwa domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul Ayan, wanda ya ƙunshi bayani dangane da muktasar na harshakin malami Abdurrahman al-Akhdari rahimahullah. To yau cikin yadda Allah za mu tashi akan darasi na 54. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu wajen isar da abin da yake na daidai, kare mu kuskure, ya kuma sa mana albarka a cikin karatun. A darasinmu da ya gabata muna darasi dangane da abin da ya kuɓuce wa mutum na sallah, ma'ana an biyo shi wani ɓangare na sallah, kila ya manta bai azahar ba ko la'asar ko magariba ko dai ɗaya daga cikin salloli da ya zama na bai yi ba. To saboda haka bashi ya hau kansa. Magana ake akan biyan bashi. Biyan bashin sallah wajibi ne, idan an biyo ka to saboda haka za ka biya. Bayani ya gabata da hukuncin dangane da abin da ya shafi tariku sala, wanda yake jinkirta sallah din ya batta. Mala ya fito mana da bayanai dalla dalla. To muna tsaka da karatu ne kuma lokaci ya zo ya kubuce mana. To wannan ya sa muka kwana, kuma kwanan daji muka yi muka bari akan yau insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya cikin yardar Allah. To ɗan gwargwadon ko in ce inda muka tsaya, malam ya rufe mana ne akan cewar ita sallar duk da aka biyo mutum, idan ya zama na cewa halartacciya ce, ma'ana bashin ya hau kan mutum a lokacin yana zaman gida, ba bulaguro ya ba, amma sai ya zama na sai da ya bulaguro to sannan sai ya tashi zai biya, to zai biya ta a kwatankwacin matsayin yadda ta same shi a gida, wato tsarin bashin da ya ci, to haka zai biya. Idan mai raka'a huɗu ce, to saboda haka zai biya ta raka'a huɗu, ba zai ce tunda yanzu shi matafiyi ne bari ya gutsire ta a wadda take ruba'iyya da haka sai ta dawo guda biyu. A'a, tunda sallar matafiyi ƙwaya biyu zai yi, idan ta kama sallah ce ta isha'i ko sallar la'asar ko sallar azahar, waɗannan dukkaninsu salloli ne masu raka'a hurhuɗu. To don haka an sauƙaƙe wa matafiyi samun wato sauƙin yin sallah da yadda zai samu tafiyarsa ya ji sauƙinta insha Allah. To idan kuma ya zamana cewar bashin an bi shi bashi a dalilin tafiyar da ya yi, amma fa yanzu ya dawo gida, to tun da ya dawo gida ya ya kamata? To sai ya biya wannan bashin a matsayin tafiyar da ya yi. Don haka waɗancan da ake musu hurhuɗu, to a tafiya na mabibi ce. Yanzu tun da halarce yake a gida, to ya rama wannan sallar a tsarin yadda ya ci bashinta, shikenan ba garawai bin zago. Da haka babu wata matsala, ya biya cikin yardar Allah. To wannan mala ya ce daidai ne ya kasance cewa wannan bashi halarce ne ko kuma cikin tafiya, don haka dai a haka zai biya. Wa ya qadiha ala nahwi ma fatatu, ya biya ta a kwatankwacin yanda don haka ta kubuce din, kwatankwacin yanda ta riga ta faru. To sai mala ya ce wa tartibu bainal hadirataini. To fa jerantawa ya ce a tsakanin salloli halartattu guda biyu, ma'ana wajibi ne a jeranta salloli guda biyu da suka halarto, ga azahar ga la'asar, kuma an biyo ka bashi. To don haka jeranta su za ka yi, ba za ka yi la'asar sannan kuma ka ce za ka yi azahar ba, a jera za a yi. Wa bayna yasirul fawaid, sannan ɗan kaɗan da ta kuɓuce. Idan can an biyo ka ba su suka na 'yan sallolin da suke 'yan kaɗan ne, kamar yadda malam ma zai faɗi me ake nufi da kaɗan ɗin, to wannan za a biya su, su ma wajibi ne a biya su ma alhadira, tare da wadda ta halarto. Ma'ana idan 'yan kaɗan ne ba su taka kara san karya ba wanda aka biyo ka. To.
Sai ka biya su, ka kawo su, sannan kuma sai ka kawo wadda yanzu lokacinta ya shiga. Wannan halattacciya, waɗancan kubutattu ko kuma waɗanda aka biyo bashi. Mala ya ce wajibin wannan wajibi ne ma'a zikir, tare da wato tunawa. Mutum yana tune, in kana tune saboda haka ka tuno, to don haka sai mutum sai ya aiwatar. Sai ya ce wal yasiru arba'u salawatin fa adna. Yan kaɗan ɗin nan da ake maganar su, to shine sallah guda huɗu. In aka biyo ka sallah huɗu, to wannan kaɗan ne. In an biyo ka, saboda haka sai ka biya su, ka biya su, sannan sai ka jona da kuma wadda yanzu ta kama ka ko halartacciya wadda yanzu za ka yi ta kenan. To wannan raka'a huɗu to daidai ne cewa kaɗan ne. Fa'adna ko kuma ainihin ƙasa da haka, ƙasa da huɗu kamar uku ko biyu aka biyo ka, to ka biya bashi, to kuma sannan sai ka ɗora. Wa man kana alaihi arba'u salawatin fa aqall, wanda ya zama na cewar sallah huɗu ko ƙasa da haka ta hau kansa a matsayin bashi, a matsayin bashi, to sai mala ya ce sallaha, ya sallaci wannan sallolin qabla al-hadira, kafin wadda ta halarto, walau kharaja waqtuha, ko da lokacin ta ya zai fita. Dan haka ya biya, ya fara biya tukunna sannan ya dora. Ba zai kawo wannan halartacciyar sannan kuma shikenan ya watsar da waɗancan basussukan da ke kansa ba. Ya ce wa yajuzul qada, wajibi ne akan shi ya biya fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci. Ma'ana duk lokacin da in dai har ka tuna sallah baka yi ta ba, to a lokacin da ka tuna ta kawai ka tashi ka yi ta, ka tashi ka yi ta. Shi ne cikin sharhi malam ya ce mana ko da lokacin haramcin sallah ne, misali lokacin da abin nan bayan sallar asubahi, kun ga lokacin da rana ke hudowa, wannan lokacin ba a sallah. Sannan kafin faduwar rana sallah ta magariba, nan ma kun ga ba a yin sallah. To amma sai ka tuna ana banka bashi kuma a daidai wannan lokacin, Allah ya ce ka tashi ka sallace ta. Ai baka sani ba cewar kafin ka yi ta wata girma ko ajalin ya zo. Ai to gara ka biya bashi, kar ka tafi da bashi a kanka, kuma bashin da ba wanda ya isa ya biya maka. Wannan na daga cikin ayyukan da mutum da kanshi yake yi, daga abin da ya shafi kalmar shahada, ya shafi sallah, ya shafi azumi. Saboda haka wannan na mutum ne. Amma an zo ana maganar zakka, to kun ga ko da bayan baka nan da kuɗin ka nan, saboda haka za a iya cire haƙƙin Allah, saboda haka sai a biya. Haka aiki wannan aikin haji ana iya wa mutum, wallahu alam. To sai mala ya ce wa man kana alaihi awan yawwa wa yajuzul qada fi kulli waqtin. Dan haka ya halarta, wajibi ne akan mutum ya biya sallah a cikin dukkanin lokacin da a cikin kowane lokacin sallah. Ita ramuwa tana halarta a cikin kowane lokaci, ko da wani lokaci kawai in ya kama biya, to saboda haka kawai shikenan ka biya. Mala ya ce wala ya tanaffalu man alaihi alqada, wanda ake bi ramuwar sallah to babu shi bayan nafila. To me ma kai mutum, kai da ake banka bashi na kai na kyauta. Ai almuhim shine ka biya bashin da yake kanka. To wanda zai zo ana bin sa sallah kuma ya ce to bari ya fara da yin nafila, to wannan mala ya ce ba daidai ba ne, kada ya kuskura ya haka in dai har ana bin sa. Wala yusalli duha, kada ya sallar hantsi, ita ce sallar walaha. Sallar walaha saboda haka ita ma mala ya ce in dai ana bin sa bashi ya biya bashi, amma kada ya yi wannan sallah ta walaha. Wala qiyamu Ramadan, haka sallar asham ko tarawih ko qiyamu Ramadan din ko sallar tarawih, duka dai sunanta ne, ko wannan sallar dare duka. To wannan ba zai ba har sai ya biya bashi. Wala yajuzu lahu, baya halatta gare shi illa shafa wal wutr, sai dai yin shafa'i da wutri. Wannan dama salloli ne sunnoni masu ƙarfin gaske. Wal fajar, mala ya ce da sallar alfajr. Wal idani, da kuma sallar idi guda biyu, Idin ƙaramar sallah da kuma idin babbar sallah. Wal khusufi, da kuma wal khusufu, da sallar kisfewar wata ko rana ko wal istisqa, da sallar roƙon ruwa. To wannan duk ba za a yi ba saboda me? Saboda akwai bashi. Wa yajuzu liman alaihim alqada, ya wajaba akan waɗanda ya zamana cewar akwai bashi a kansu, an yi sallo jama'atan, su haɗu su yi jami, wanda ya halatta. Ma'ana mutane ne suka zo dukkaninsu ana bin sallar la'asar, kuma gashi turin su ramuwa ce, to za su yi yin jami, in ji malam. Da haka za su yi haɗuwa su yi jami'i idza stawat salatuhum, idan sallar su ta daidaita. Misali ne da sallar la'asar ɗin, ko da azahar ko magriba ko isha'i ko asuba, saboda haka dukkaninsu bashi aka biyo su, wanda ya ce a wani yaya ni fa azahar zan yi, zai ce ni ma ita zan yi. Sai a to ai shikenan sai mu jami'i. Saboda me? Saboda ta daidaita. Kowa dukkaninsu su biyu ko su uku, abin da ake bin su azahar azahar ake bin su, to su haɗu duk su yi wannan azahar azahar ɗin. Wannan daidai ne, babu laifi, saboda haka su haɗu su yi sallar jami'i. To sai mala ya ce wa man nasiya adada ma alaihi min alqada, wanda duk ya manta adadin abin da ake bin sa na bashi. Sallah ce tara ta a kansa, shi kansa ba zai iya lissafa yanzu ya ce ga adadin sallolin da ake bin sa ba, amma ha bashin nan ya hau kansa da yawa. To ya zai yi? Sai mala ya ce sallah adadan, sai ya sallaci gwargwadon adadin da la yabqa ma'ahu shakkun, yanda zai zama da cewar babu kokonto tare da shi kwata-kwata. Yayi ta tayi, yayi ta jerowa, yayi ta zubawa, yayi ta zubawa, har sai zuciyar ta gamsa cewa lallai babu abin nan. Zuciyar ta gamsu 100% cewa kai yanzu fa na biya, saboda yawan gwargwadon abin da ya na wannan sallah. Zai iya fahimtar cewar yanzu kuma za ma ka ji ma zuciyar ta kai yanzu baka da matsalar komai, in dai ka gama biya, ka gama biya. Amma kar kai ka ɗan yi kaɗan, saboda haka ga zuciya tana cewa kai ya biya bai biya ba, kana kokonto. In dai kana kokonto da ƙarawa, har sai ka ji tukunna cewar zuciyar ta riga ta tabbatar da cewar yanzu babu matsala. To daga nan ne saboda haka shikenan ta riga ta kau ko kuma ta riga ta ƙare, shikenan sai kuma a ce Allah ya kiyaye na gaba. Wannan duk sakaci ne na mutane, saboda ba don sakaci ba, kai da Allah baka lokaci kana numfasawa, kana da lokaci sosai a cikin rayuwarka. Kana da awa 24 a rana, daga safiya huɗu alfijir, ko kuma a'a daga abin da ake kira 12n dare, to har fa zuwa wata 12n ta dare, kana da awa 24. A awa 24 nan a ce kwata-kwata abin da za ka yi na sallolin nan guda biyar, ko awa ɗaya ba za ka ci ba. Ba wanda yake yin awa ɗaya. Domin da wahala a irin da yadda dai muke sallolin mu kaga an haure minti 10. Wannan yana wuya. Wasu na kaiwa 10, wasu za ka ga ƙasa da minti 10 ma an yi an gama. To idan ƙasar ko da minti 10 ko kuma ko da minti goma goma ake yin sallolin nan, kun ga nawa kenan? Minti 50 a sallah guda biyar. To yanzu da Allah cikin awa 24 kai sakacin da awa ɗaya, awa ɗaya ta gagare ka ba abin nan wannan sallah. Ga sakaci ne wannan. Sai mutum ya ce aiki yake, yasa na faɗa mana wannan babban kuskure ne. Ya ce aiki kake, shedan ne zai zo ya daddanne ka ya hana ka ka motsa, ko kasala ta zo maka, ce ni wallahi kasala nake ji, ni sai na huta sannan zan yi. A'a, wannan ka cutar da kanka. To a haka haka kuma sai wani uzurin sai sake bujuro maka, daga nan kuma shikenan sai sallar ta ko sai ga mutum bai yi ba, to daga nan kuma an zo an bi shi, an biyo shi. Shi yasa shi malam cikin kaga hukuncin barin sallah, shi wanda yake mata irin wannan da gangan, saboda haka shikenan ya riga ma ya fita daga addini, Allah kiyaye. To kada mu dinga wasa da irin waɗannan abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Na faɗa mana duk mutumin da ya ɗauki sallah ya mai da ita ibada mai ƙarfi, to Allah zai taimake shi.
wajen gudanar da al'amuran rayuwarsa. Buɗi za ka yi ta ganin buɗi, za ka zauna lafiya, za ka samu ingancin rayuwa, falala za ta yi ta buɗe maka malam. Kai kake ganin kamar baka samu ko kana kallon kamar kai a cikin talauci kake. To kullum shi yasa nake faɗa mana, kar mu dinga ɗauka wai kuɗi shine kaɗai arziki. A'a, lafiya arziki, walwalar kama arziki ne. Wannan hirar da za ka yi ka ji kai kana murmushi kana dariya, wani yana can shi babu murmushin babu dariya. To amma kai gashi kai kana ta yi, kuma ka fito garau da kai, ka fito ba kuncin rai, ka fito ba gan kana ta kumburi, kana cin magani, kana ciccije harasanka ko labbanka saboda tsabar masifa ka rasa wanda zai taya ka. Ka zauna lafiya a banka, kuma ka je lafiya ka da lafiya, duk wani yana daga cikin arziki. Wannan da arziki ne. Ka taho a yi sallah da kai arzikin ne. To kai da Allah ya maka wannan gatan, Allah ya maka wannan. Ballantana kuma kun ga uwa uba ta hana ka barna. Mazinata, kaga kai baka cikin su, ƴan luwaɗi baka cikin su, mata masu maɗugo ba ta cikin su. Wanda yake gashi nan yanzu shine bala'in da yake ta faruwa. Allah ya sauwaƙe. Yanzu kwanan nan wannan aikin da Hizba take, Allah ya saka musu da alkhairi. Ana ta tsaftace gari mala, ana tsaftace Kano. Muna goyon bayan wannan abin 100%. Duk da wasu suke ƙoƙarin su siyasantar da abin ko kuma a cuso wani abu na adawa da wani shirme, harka ta addini ba a yi mata wannan, ba wa addini wannan. Saboda ma ka ce za ka yaƙi abin, to kai za ka je kar, saboda kana cikin ahalin shaiɗan. Eh, shaiɗan ne yake son, saboda haka sai a bari. Gari ya zamanto kawai kamar garin bariki, kowace da ta bar gidan sai ta zo ana ta hira da su. Yarinya kawai sai ta yi bayanin cewa ma ita iyayenta ko ba san ta ba, ko kuma a'a da sanin uwarta ta kama hanya ta taho, an batta daga wani gari ko daga wata ƙasar ma ta tsallako ta zo. Ina kike zaune? Wajen kawa. Ina kike zaune? Tana hotel. Ina kike zaune? Menene wannan shirme? Duk wadda take kamammiya, yarinya arziki, ba larura ta fitar da ita ba, ko asibiti ko makaranta ba, ai magarba yar arziki tana gidansu. To kuma waɗannan 'yan daudin su kansu gashi nan ne ma suke su zo su lalata matasan mu malam. Mutum kawai Allah ya maka halitta, halitta irin ta ɗa namiji, amma shi yanzu ya zo ya mai da kansa mace a sura, a magana, a komai, har ka ga su ne sa jan baki, ɗaura zani, ɗaura ɗan kwali. Me wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa namijin da yake shigar mata da macen da take shigar maza, tsinanne ne. To kuma wannan rayuwar ita ce ake son sai a bari kuma a ci gaba da gudanar da rayuwa a haka. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka hukuma abin da take yi daidai ne, daidai ne. Ba wai muna cewa dan in an samu kuskure kamar yadda ake ambata ko akwai kurakure, eh, akwai kurakure, saboda haka a gyara, sai a gyara wannan kurakuran, a roki Allah gafarar abin da ya faru, kuma kada a sake maimaitawa, shikenan. Amma dai tsaftar dai a hana wannan baɗalar. Saboda haka tsiraru suna nan suna wata barazana, wannan duk ba zai wani aiki ba. Don haka harka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya zama ɗan hizba ma a karan kansa, a gidanka, a ƙofar gidanka, a unguwarku, a kan titi, kai ma ka zama ɗan hizba wajen ƙoƙarin ganin hana ɓarna. Hanyoyin hana ɓarnan nan suna nan matakai matakai har guda uku da manzo Allah ya bayar. Man ra'a minkum munkaran sai falyughayyirhu bi yadihi. Eh, kaga abun kyamata da zaka iya da hannunka, kai hannu. Idan kaga ba za ka iya ba, saboda haka yi da baka. Idan kaga ba za ka, to ka kyamaci wannan abu a cikin zuciyarka. To kada garin mu ya zamanto garin badala, garin da kowa zai ce shikenan ya zo ya wataya. To wannan gaskiya ba daidai ba ne, mu ji tsoron Allah. Allah baya son wannan, kuma wajibi ne dama umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Lallai a samu wata jama'a daga cikin ku waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawan aiki kuma su dinga hani da mummunan aiki. Eh, wannan zinace zinacen da ake gani ana renawa, wallahi bala'i ne malam. Kuma zina ma mai lasa, yarinya tana gaban iyayenta za ta fita kuma ta je shikenan, ko shaf shaf shikenan, ita ta je ta gama barnata kuma ta je ta dawo. Kuma a ce kuma gari ya ci gaba da zama lafiya. Mu gode Allah. Zo ku duba ku gani wannan jami'an tsaron DSS da soja da suka yi ƙoƙarin daƙile wannan bala'in. Wannan bala'in da aka ce ga makamai an zo an kama da 'yan Boko Haram a wajen Geza wannan. Wallahi in banda irin wannan alkhairan da mutane Allah ya yi mana arzikin bayan Allah dattijai malamai waɗanda suna nan banda addu'o'i babu abin da suke ga garin, da masu arziki da suke ƙoƙarin fitar da zakka kuma suna sadaka. Wannan ayyuka ne da Allah yake so. Ga masu tsayar da sallah har a cikin talakawa suna ta bakin gwargwadon ƙoƙarinsu. To da wannan Wallahi Allah ba zai bari a wulaƙanta mu ba. Da wannan ba za mu wulaƙanta ba, da wannan ba za a cin mana ba. Saboda duk wanda yake aiki na alkhairi ya dage yana, in Allah ya da wulakantuwarsa, wallahi mutum ba zai gani ba. Dariyar makiya wallahi ba za mu ganta ba. Gani? Gara masu yan Boko Haram ɗin su zagaye. Sun jarraba a bayan ba su yi nasara ba. Yanzu ma ko ba za ku yi nasara ba. Za ku yi nasara ba. Muna da bayan Allah nagari nagartattu. Saboda haka ku ko masu barna, ku kiyaye kanku. Ba kyau, ba kyau. Ba ma sai wai an zo ta ƙarfi da yaji an kama ki, an kai ki kotu, an kama ka, an kai ka kotu, sai an ma bulala ko sai an ɗaure ka, an ma tara. Wallahi ba sai ma kai da kanka ya kamata kai kanka faɗa. Kullum muna tunatar da kawunan mu mutuwar nan, mutuwar nan, ana mutuwa, kuma kai ma shaida ne, ka san ana mutuwa. An ga kai da yawa. In ba kai a gidanku, maƙotanku an kai, in ba kai a maƙotanku ba, a garinku an kai. Saboda haka kuma in samartaka kike ji ko wannan samartaka kike ji, ita tana ji da 'yan matanci, wannan ba zai hana a kai ki lahira ba, ba zai hana ki mutu ba. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, Allah ya ce fa innahu mulaqikum. A faɗa musu wannan mutuwar da kuke ta gujewa, kuna ta gudu, kuna ta gudu, ayya, kuna haɗe a jona kuke da ita. Da haka babu wani abin da zai raba ka da ita. Zan mutu, zaka mutu, zaki mutu. Haka kowa mai tafiya ne. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi babu kyau. Da yawa yawa zaka fita bayan sallar magariba kai ta ganin 'yan mata akan titina, da la'asar kai ta ganin 'yan mata akan titina. Har kasuwannin nan wallahi wani lokacin zaka je 'yan kasuwa suna korafi. Daga bayan ɗan kasuwa lokacin da ake tashi shi yana ƙoƙarin ya tafi gidansa, amma yarinya ta sha kwalliya kuma ta shiga cikin rumfar kasuwa. Me ya kai ki a daidai wannan lokacin? Da can na san su kansu kasuwannin sukan nemi 'yan hizba saboda hana irin waɗannan abubuwa. To yanzu ma sai a yunƙuro a haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda duk lokacin da aka zo ɗaukan kan ɗaki a ɗora, to sai an taru. In an taru dandanan shi kenan. Don haka dukkaninmu mu zamanto masu yaƙi da wannan abun. Su waɗanda suke shiga social media saboda su lalata wa mutane tsari, su taimaka wajen ɓarna. Wallahi har bidiyon wata na gani wai tana Lagos tana kuka. Abba, don Allah, Abba gida gida, kai mai tausayin talakawa ne. Ana cin zarafin mata, ana wulaƙanta mata. To me ne cin zarafi? Gani ita macen me ya fito da ita? Me ya kai ta? Wai har tambaya take, ita tana son a gaya mata hadisin da ya ce a zo a kama mata. To ita kuma ina hadisin da ya ce ita kuma ta fito ta yi zina? Kuma da bakinta ta yi ikirari cewa eh, ta sani matan suna zinace zinace. To me ya kamata? Kaga ta yi kira, kuma ta ce ita ba 'yar gari ba ce, tana Lagos, mu muna nan. To mu a garinmu abin da muke so a daina. Kowace ta tafi gaban iyayenta, kowace ta je ta zauna lafiya. Wai wahalar rayuwa ce wasu take saka su, wasu ma wai da wannan suke ciyar da iyayensu. To ita wani hadisin ne ya gaya mata wannan? Dan ka shiga wahala ka je kai barna, kuma barna kuma ta zamanta mafita. Wannan abin cutuwa ce wallahi. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu ba da haɗin kai, mu ba da goyon baya, mu ci gaba da yau gwamnati addu'a, mu kuma kasance tare da ita wajen dukkan wani abu in dai na alheri ne, to wallahi ka fito kai musharaka a ciki, ayi da kai. Mazan mu kuma da matan mu, manyan mu da ƙananan mu, kowa ya ba da haɗin kai, ya ba da gudunmowa. In aka yi wannan, wallahi al'azimu sai mun ga canji, sai mun ga alkhairi. Kai ko da jihar mu ce wallahi ta wata tsarkaka. Wannan faman koke-koken da muke yi a ƙasa na abubuwa da suka zo suka cushe mana wahalar rayuwa da sauransu, wallahi sai mu yi tawassuli da wannan. Sai ka ga cewar ƙasar ma wallahi komai ya warware mana. Ai mai sauƙi ne a wajen Allah. Kuma nesa da muka yi da Allah ɗin shi ne fa Allah ke ta jarraba mu. Mun yi nesa da Allah, muna ta sabo, muna ta abin da muka ga dama. Zinan nan fa ta zo ta zama to wallahi tamkar ado. Nan gaba kaɗan wallahi in ba sa'a ba za mu gani cewar mutane akan titi ma ba wani abin kunya ba ne. Ba wani abin kunya ba ne. Akwai takaici. Allah sauwaƙe. Allah ya yi mana. To don haka dai mu dai ji tsoron Allah. Wannan darasin namu, abin da ya sa kawai ne wannan dogon jawabin saboda batun maganar sallah, yanda sallah take zama alheri tare da duk mutumin da ya riƙe ta. Waɗannan yaran duk da suke irin waɗannan ɓarnar, da za sun tsaya sun ba wa sallar kimata da muhimmancinta suka dage, wallahi duk ba za su yi ba. Saboda waccan dai ayar da Allah ya gaya mana, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai ta sallah tana hana alfasha, tana hana miyagun abubuwa. Duk wani abu na barna, don kana sallah za ga cewar ba za ka yi ba. Hatta ƙaryan nan da muke renawa, wallahi da wuya ka ga mutum yana ta ƙaryace ƙaryace.
Allah zai tsare ka, Allah zai kare ka, balle kuma irin miyagun waɗannan abubuwa. Mace hannu na kanta take, ita yar maɗigo ce. Me wannan? Me wannan? Ba ta san ta kame ba, ta san ta tsare mutuncinta ba. Gani? Duk waɗannan cututtukan gashi nan yanzu da aka zo ana ta gwada su, fiye da rabin su sai an samu suna da larura. Suna da larura. To nan ba masifa bace a cikin al'umma? Kuma bayan da za ka da manzo Allah ya faɗa, in dai har mutane za su zamanto cewar aikin su sabon Ubangiji, wallahi malam sai sun dinga ganin cututtuka da annoba. Kuma daga cikin irin wannan dama babu kamar irin wannan zinace zinacen, babu kamar wannan. Dan da ne yake kawo mutane wannan hadarin bala'in, sai kai ta ganin yunwa ta gallabi mutane, to a cikin ta ake yanzu. Annoba ko dama ga ta nan, cututtukan ma da ba mu san kansu ba. Duba kansan nan fa ta zama to ruwan dare kawai. Alsan nan ta zama ruwan dare, hawan jini ya zama ruwan dare, ciwon suga ya zama ruwan dare, ciwon koda ya zama ruwan dare. Da wanne za mu ji? Da wanne za mu ji? Mu ne, mu muka jangwalo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu canja halayya, mu canja ɗabi'un mu, mu gyara, mu tubar wa Allah, mu yi ta istighfari, to Allah duk sai ya canja mana waɗannan abubuwa. Allah ya shirya da mu. Sai mako na gaba insha Allah. Wannan ƙarshen dai batun bayani da dangane da abin da ya shafi ramko na sallah ga wanda aka bi shi bashi, da abin da ya kamata ya kiyaye ana bin sa bashi, kada ya zamanto cewa ga bashi a kansa kuma yana ƙoƙarin zuwa da nafila. Aka ce a in dai ba waɗancan dalilai munasaba ta kawo ba, amma irin waɗannan nafilfili na yau da gobe, to sai mutum ya ga cewar ya kiyaye su. To insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu ɗaura kan sabon darasi. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma yana roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah muna roƙonka da sunayen kiyawa da sufofinka madaukaka, ka ƙara albarka ga wannan jiha tamu, ka tsare wannan jiha tamu, ka riko da hannayen jagororin mu zuwa ga abin da yake na alkhairi, ka abin nan tsare mana imanin mu, ka shirya da 'ya'yanmu, matasan mu da sauran al'umma baki ɗaya. Allah ka samu dace duniya da lahira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.